Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A kamar yadda muka rubuta a title ɗinmu cewa za ka dawo da hoton da ka shekara da gogewa ko kuma aka shekara da goge mashi, insha Allah kan shi ne za mu yi bayani. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, ya kasance wannan wayar da ita ce ka goge hoton, domin idan ba da ita ka goge hoton ba, dole application ɗin sai ka biya sannan ka yi amfani da email domin dawo da hotunan da ka goge. Amma idan da wayan ka wadda ka goge waɗannan fotunan ka yi amfani, ba sai ka biya ba, kai tsaye za a dawo maka da hotunan ka baki ɗaya. Don haka ku kasance da wannan channel Manir One TV. A dan uwa, yar uwa, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel mai albarka, dan Allah muna roƙon da ku daure ku danna mana subscribe kamar haka. So kuna fara kallon bidiyon nan, za ku ga wata jakkalma nan ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. So kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana kamar haka. Yana bayyana kamar haka, sai ku taba shi. So kuna taba shi, kai tsaye za ku zo nan all notification, sai ku taba shi. Kuna taba all notification, kai tsaye da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku cewa wannan channel ta kuma albarka ta ɗora sabon bidiyo, don haka ku je ku kalla. So idan kun kalla kuma bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon da ku daure ku danna mana like. Za ku zo nan ga alamun hannu nan, sai ku taba shi. So kuna taba shi, kai tsaye kun ƙara mana ƙarfin gwiwa yadda YouTube, kamfanin YouTube za su yaɗa bidiyon mu a duniya baki ɗaya. Don haka mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. Da farko abin da za ka yi, kai tsaye za ka zo ka nemi application ɗinka mai suna Play Store. So kana zuwa kai tsaye kamar haka, ga application ɗin nan, sai ka taba shi. So kana taba application ɗin, zai buɗe ma fuska kamar haka. So yana buɗe ma fuska kamar haka, abin da za ka yi, sai ka zo nan sama gurin searching, sai ka taba shi. Kana taba shi, zai buɗe ma fuska kamar haka ta yanda za ka yi rubutu. Da haka kai tsaye sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta data, sai ka ɗan bada space, ka sa recovering. Kana rubuta kamar haka, kai tsaye sai ka zo nan gefe ka taɓa searching. Kana taɓa searching, zaka ɗan jira ya buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, zaka ga application ga sunan kala kala. So wannan na farko shine zaka yi amfani da shi domin ka dawo da hotunan ka. Sai dai kamar yadda na muku bayani can baya, application ɗin ana biya domin a sa email ka dawo da hotunan da ka daɗe da gogewa. Idan kuma zaka yi amfani da shi a matsayin kyauta, to iya waɗanda ka goge da wannan wayar su ne za su dawo insha Allah. To misali kamar haka, za ka taba shi kamar haka. Kana taba shi kamar haka, zai buɗe ma wannan fuska. Yana buɗe ma wannan fuska, kai tsaye zai ce ka yi install ɗin shi. So idan ka duba nan gefen, zaka ga sama da mutum 100,000 ke amfani da wannan application. Ka ko wannan application kuma sabon bugu ne, yana da amfani matuƙa sosai. So tun daga kan photo har bidiyo har wani file ɗinka wanda ya goge, za ka dawo da shi ba tare da wata matsala ba insha Allah. Kana kai tsaye zaka zo ka taɓa installing. Kana taɓa installing, zaka ɗan jira ya fara installing ya sauka a wayanka. Yana sauka a wayanka, zaka buɗe shi ka yi amfani da shi cikin sauƙi. Sannan kuma application ɗin totalin shi baya da nauyi baki ɗaya. So yanzu kamar yadda kuke gani, har ma ya riga ya gama installing, zai scanning ne ya tsaya a wayan mu. Yana tsaya a wayan mu, zai nuna muna mu yi open. Muna yin open, kai tsaye za mu je zuwa aikin mu ba tare da wata matsala ba. Yana gama scanning, zai buɗe muna fuska kamar haka, sai ya nuna muna open nan ƙasa. Muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa open. Muna taɓa open ba tare da wani ɓata lokaci ba, zai buɗe muna fuska kamar haka. Yanda kuke gani, yana ɗan yin searching domin samun matsaya a wayan mu insha Allah. Kai tsaye yana gama searching, zai buɗe muna fuskoki kamar haka. Kamar yadda kuke gani nan, gashi nan ya rubuta Vine Premier. To wannan application din na kuɗi ne idan za ka yi amfani da shi ta fannin kuɗi. Idan kuma ba ka yi amfani ta wannan gefen ba, za ka yi amfani da shi a matsayin kyauta, amma sai dai ba zai maka wasu abubuwa ba kamar yadda kake so. Amma dai tun daga hoto, bidiyo, file, duka za ka dawo da su a matsayin a kyauta. Don haka kai tsaye ga sunan, har ta da audio ɗinka wanda ka goge, bayan ka goge ka buƙaci kana son shi ka dawo da shi. Don haka kai tsaye za ka dawo da abinka ba tare da wata matsala ba. Don haka mu je mu nuna muku amfanin wannan application. So da farko muna zuwa kai tsaye za mu zo mu taɓa ga alamun foto nan, ma'ana muna so mu dawo da fotunan mu baki ɗaya waɗanda muka goge ko bayan shekara ɗaya. In dai da wannan waya ce, ba mu da matsala. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa shi. So muna taɓa shi, kai tsaye zai ce.
Mu ba shi dama domin ya dawo mana da hotunan mu ba tare da wata matsala ba. Don haka kai tsaye za mu taɓa allow. Muna taɓa allow, za mu ɗan jira shi, zai ɗan fara scanning haka. Gaba ɗaya hotunan mu tun daga waɗanda muka goge ga wannan wayar, insha Allah gaba ɗayan sai sun dawo kun gansu insha Allah. Don haka ku ɗan ƙara haƙuri kaɗan ya gama searching ya buɗe muna su. Yawwa, kamar yadda kuke gani ya buɗe muna fuska, duk wani foto da muka taɓa gogewa gashi kai tsaye ya zo nan gurin ya tsaya. Don haka idan kun kula nan fotuna ne waɗanda sun daɗe da gogewa, sannan kuma ga su an kawo mana su kai tsaye. Kamar da kuke gani, wannan ma foton wanne wanda ake kira Cizo One Germany, wani bazazzagi ne wanda ya zauna a ƙasar Germany kuma har yanzu yana rayuwar shi a ƙasar Germany. Mun daɗe da goge wannan foton, amma har yanzu ga foton mun gani kiri-kiri. Don haka wannan application yana da matuƙar amfani. Za ka yi ta zuwa, za ka yi ta zuwa haka ga duk fotunan da ka goge, hatta da bidiyon da ka goge, duk kai tsaye za ka gan su nan gurin. Idan kana so ka dawo da abinka, kai tsaye za ka dawo da su ba tare da wata matsala ba. Waɗannan duk hotuna ne waɗanda mun daɗe da goge su, ga su nan gaba ɗaya. So idan ku kula nan ga su nan dai kala kala waɗanda mun daɗe da goge waɗannan hotuna, hatta da bidiyo kan duka mun daɗe da goge su, gashi nan an dawo da su. Idan ku kula nan gaba ɗaya abinda application ɗin ya dawo mana da su na dangance da foto, ga su nan kusan 143,340 haka ya dawo mana da su, ga su nan kai tsaye kuna gani ba tare da wata matsala ba. Don haka kai ƙoƙari kai download din shi domin kai ma ka mori wannan. Kada ka tsaya a barka a baya, ka tsaya kana cewa hotonka ya ɓace, menene ka deleting ɗin hotonka, ka daɗe baka gan shi ba. Don haka me kai ƙoƙari ka download din wannan application. Kana yin download din shi, kai ƙoƙari kai amfani da shi. Kana amfani da shi, kai tsaye zai dawo maka da abun nan ɗinka ka gani ba tare da wata matsala ba. Don haka wannan ma idan kun kula, wani mawaƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake na daɗe da goge shi a wayana, amma kuma gashi nan gashi an dawo min da shi idan ina buƙata. Don haka kai tsaye zan dawo da shi ba tare da wata matsala ba. Ku kasance da Manar One TV. Kar ku mance da danna muna subscribe da share da like domin ƙara muna ƙarfin gwiwa a kamfanin YouTube. Don haka mun gode da gudunmuwa da kuke bamu.